Fa yanzu kuma magana ta koma maganar yaƙi, domin an ba sojin Nijar kwana 7 su mayar da mulki, idan har ba su mayar ba za a ɗauki matakin sojoji a kansu. Ta ɓangaren sojin Nijar kuwa, tun na ga BBC sun wallafa da cewa suna neman ɗauki da ƙasar Rasha. Sannan kuma hotuna da bidiyo suna nan suna yawo na 'yan zanga-zanga sun je sun yi attacking ɗin embassy ɗin France, sannan kuma suna ɗaga tutar Rasha. Duk wanda ya san siyasar duniya ya san me hakan yake nufi. Domin ita kanta Rasha har yanzu tana yaƙi da ƙasashen Turawa akan Ukraine, kowa ya san wannan labari. To idan har ƙasar Rasha ta ansa gayyatar Niger, to fa clash ɗin da ba a Ukraine ba shi za a zo a Niger, domin akwai sojin Faransa da na America a ƙasar Niger. Ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu su suka ba da wa'adin kwana 7 kafin su je su ɗauki mataki da kansu, wanda indirectly yana nufin yaƙi kenan. Sun fara ɗaukan matakin ƙwace kadarorin Niger, rufe iyakoki da Niger, sun ce shugaban ƙasa Bazoum suka sani a matsayin shugaban ƙasar Niger, nan kuma ba sa bin goyon bayan riƙe Bazoum ku tsere karanta. Abin tambaya a nan shine, shin ƙasar Rasha ta ansa gayyatar ƙasar Niger kuwa? Domin idan ba ku manta ba, kwana 3 da ya wuce aka yi meeting ɗin Rasha da Afirka, a inda wajen shugaban West Africa wajen guda takwas suka halarci wannan taro, wanda hakan ya nufin idan ƙasar Rasha ta amsa gayyatar ƙasar Niger, za ta haɗa kai da ƙasa guda ɗaya, wato ƙasar Niger, ta yaƙi sauran ƙasashe wajen guda takwas da suke shirin yaƙan Niger nan da sati ɗaya. Ɓangaren sababbin shugabannin Niger kuwa tuni sun hana fitar da arzikin uranium da kuma gold zuwa ƙasar Faransa. Ba na fatan a yaƙi a kowane ƙasa, domin na farko ana yin asarar rayuka, asarar arziki, sannan wulaƙanci ga masu zuwa neman gudun hijira. Sai abubuwa da yawa. Allah Subhanahu ta'ala ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar Niger, Afirka da koma ina baki ɗaya. Allah samu dace.